Jama'a, assalamu alaikum masu kallon mu. Kamar yadda muke kawo muku firar da Sanata Tawa dai a kowane lokaci da aka yi mata barna da kuma lokacin da ba a yi mata barna ba. Yau ma gashi mun ƙara lalubo Sanata Tawa a daidai lokacin da yau ɗin nan aka yi mata barna, inda Ramadan Garba Ramadan ya suman mata da Dogon Magaji. Aka ga ta fita gidan dambe da gudu tana kuka. To Sanata Tawa, wai me ya faru ne yau?
Gwanda kai ma kaga an fita da gudu, ni kuwa ban san ma an fita da gudun ba. Kuma saboda haka ni Allah ya raba ni da kuka. Ni kullum da yaddan Allah kullum cikin walwala rayuwa ta yake, ba ni ba kuka. Tunda ubana ya mutu, to uwata kuma Allah Ubangiji ya raba ni da ita lafiya. Na san shi ne dai ƙarshen kukan da zan a duniya, insha Allah.
To Sanata Tawa, an ji ki cikin sanyin murya ne. Me ya faru ne?
Me ko ya faru alkhairi? Ai shi wasa Aliyu baka manta ban na yawan nanata ma, wanda bai san sharrin damba ba shi yake nuna damuwa. Ni fa inda nake gode Allah, ina yawan gaya muku, kan Ramadan ya ci min dan wasa, na ci mai gidansa, na ci kakan Ramadan, na ci kakannin kakanninsa. Ai yasa nake yawan gaya ma lokaci ba ƙarya ba ne. Ni ba na ja da lokaci kuma ba na ja da ikon Allah. Ramadan shi ma zai yi ya gama ni. Kuma ni ina ƙara gaya Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala, duk ran da za a buge min Ramadan a garin Kano, ina son ya zamanto Guramaɗa wanda duniya ma bai taɓa saninsa ba, kai wanda ma ba taɓa tunaninsa ba ma a Guramaɗa. Da yaddan Allah, alfarman soyayyar da Allah yake wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sai an bani Ramadan gidan nan. Wallahi sai na ci Ramadan a gidan nan. Lokaci ne. Ni ma na sa sarauta Allah ido har ya gama zamaninsa, ni ma ya bani aro in yi nawa.
Lalle Sanata Tawa, yanzu dai an da alama kin yi give up, kin bawa Ramadan tuta.
Ni ban bashi tuta ba, kuma bai isan bashi tuta ba, tunda ban ba mai gidansa tuta ba. Kagan ko Ramadan bai kai wanda zan ba tuta ba. Lokaci ne. In kara nanata ma, lokaci ne, kuma lokaci ba ƙarya ba ne. In Allah ya ba mutum dama, ba a ja da ikon Allah, kuma ba a ja da damarsa. Ba wai ja nake da damar Ramadan ba, ni ma gwada sa'a na nake yi, kuma na san da yaddan Allah, da yaddan Allah, da yaddan Allah, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wallahi sa'a ta zai zama alkhairi, ni ma Allah zai aran lokaci.
To sa'a taki ba ta Tawa, sa'a taki ba ta Sanata Tawa, an ga kwana 2 kafin a yi wasan nan an ji kina ta alwashi.
Ni ban alwashi ba.
Sai ya sumar da
Jimana, ni ban yi alwashi ba, ni dai na faɗa. Jimana, saurara dan Allah, tambaya kake min me na fahimta, ba maganan son zuciya ne ana hira da ni. Ai ta bakin ɗan Liti ya ce, "Tawa, kina gan Dogon Magaji da cinsa?" Na ce Dogon Magajin da ya ci iyayen gidan Ramadan, Ramadan ɗin me? To shi ma ai lokaci ne. Ni sanata na gaya ma, na ƙara gaya ma, ba na ja da lokaci kuma ba na ja da ikon Allah. Amma kuma fa mai laya ya kiyaye mai zamani, ni ma Allah zai kawo min mai zamanin da zai min maganinsa.
Sanata Tawa, an ga lokacin da Dogon Magaji zai taka damban nan na yau wanda aka fafata yau Asabar 18, ko in ce 18 ga watan 6, 18 ga watan 2 a wannan shekara ta 2023. An ga Dogon Magaji ya zo ya tsuguna gaban ki, wai me kika bashi?
Ta tsuguna a gabana? To gaba ɗaya ma ni har aka gama damban hankali na baya kan damba. Yauwa, ina kan haɗa lemu wannan koko da ƙawata za ta sha ma, ni gaba ɗaya ma hankali na baya kan damba. Kawai juyowa sai na ji ihu, juyowar da zan yi na gan ana daga Dogon Magaji. Amma in na ce ma ga yadda aka yi ma aka yi damban, na yi ma ƙarya. Yauwa, na yi maka ƙarya, ba na son zuciya ni a magana ta.
Sanata Tawa, Da a gidan nan, gidan damben jihar Kano, an ga kina sharafi.
Har gobe ma.
Amma yanzu Sanata Tawa, an ga kin faɗi.
To ai lokaci na gaya ma. Ai ni lokacin da Guramaɗa na suka yi, mai gidan Ramadan ma bai yi shi ba. Wane Ramadan kuma? Shi ma ɗan lokaci ne. Da yaddan Allah fa na ce maka, ban ce ma dole ba, kuma ban ce ma lallai ba. Da yaddan Allah, ai Allah na kowa ne, kuma Allah yana sane da kowa, kuma yana jin addu'a kowanne bawansa. Ai lokaci ne.
Ni ma fa yadda ake roka, to da yaddan Allah ni ma nawa burin Allah zai cika min. Kuma ba wani buri ba ne, buri na kawai in ci Ramadan a gidan nan, in gan an mai what ana neman ransa, da yaddan Allah kuma sai ya kaddara haka.
An ga lokacin da Ramadan ya suma da Dogon Magaji yau ɗin nan. An ga mutane sun zo suna tarrashin ki. Wani ya zo ya durƙusa a gaban ki ya rarrashe ki, wannan ya durƙusa a gaban ki ya rarrashe ki.
Ah, ba komai. Ai ni dama sanata ni na saba ɗauka ai.
Wai ya
Yasa sanata ni one in town nake. Ni one in town nake. Ko ya ka zo min zan iya bi da kai. Ni ba yau ake min ihu gidan damba ba. Ba yau ake ihu ko a zo a taron man aka ba. Ni dama na ɗauka juji ce ni. Kowane datti ma a kawo na ɗauka. Amma ni ma na san lokaci ne. Ni ma zan rama abin da ake min.
Sanata Tawa, gaskiya ana cewa jama'a suna cewa yanzu wai Ramadan ya zama miki kai kifi a makogwaro.
To, ka san ai ba komai, na yadda ya zama kifin, amma wataran da yaddan Allah zan samu ruwan da zai kora min har zai bi ƙasa.
To kenan maganar da jamawa suke cewa yanzu Sanata Tawa ba ta da gwani gaba ɗaya a Gurmaɗa ta tabbata kenan.
Wallahi, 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 ko yau aka haifi ɗa, in dai a Gurmaɗa ya fito, wallahi gwani ne a gare ni. Kai na gaya ma, na ƙara gaya ma, dan ba ta yiwuwa in ba Gurmaɗa. Duk takamaka, duk iyawarka gidan damben ka, in ba Gurmaɗa lami ne. Ai mu muke 'yan gado, ai mu dan baka so. Ai ɗan aye bai isa ya ce zai ja da ɗan gado ba, shi ma Ramadan ba shi lokaci. Ni sanata na gaya ma, ai Gurmaɗa ba a yi musu awon kawara, kuma ina ƙara nanata ma, wallahi ba mai yi sai Allah, ba wa Allah dole. Ba wanda ya isa wa Allah dole, amma kuma Ramadan ya kiyaye kansa da Gurmaɗa.
Sanata Tawa, a wannan lokaci da yake iska da take hurawa yanzu, an ga Gurmaɗa ma gaba ɗaya sun daina zuwa jihar Kano, an ce duk tsoron Ramadan.
Wallahi ƙarya ne, wallahi ƙarya ne. Ramadan ɗin me? Ba ji tsoron iyayen gidansa ba sai shi. In ka shiga YouTube shekaran jiya wancan, Autan Mamman faɗowa ya gaban makaɗi. Ya ce shi ya zama abin da ya zama yau haka. Ai na gaya ma fa Gurmaɗa ba a yi musu hawan kawara. Ramadan yaro ne. Ramadan yaro ne, amma ina ba shi satan amsa, ya kiyaye kansa da Gurmaɗa. Wallahi ya kiyaye kansa da Gurmaɗa. An san ba mai yi sai Allah, amma ba Gurmaɗa wallahi ba a damansu, su suke yan gado. Wuyarta su waiwaye shi wallahi.
Wai Sanata Tawa, Sanata Tawa, wani ba'are ya ce in har kina da gwani me yasa ba ki kawo shi ya share miki hawaye akan Ramadan ba?
Wuyarta a waiwaye shi wallahi. A gwani, ai Allah shine gwanina.
Wai a dambe muke magana akwai.
Ni Allah shine gwanina kuma na riƙe shi, kuma Ramadan bai isa ya sa ni imani na ya gushe ba wallahi. Allah ne shine gwanina kuma shi nake roka da yaddan Allah kuma zai kawo min ni ma gwanin da zai zamanto Ramadan sai ya zama hoto gidan damben ɗan liti.
To wai yanzu Sanata Tawa, a gwanayenki waye wanda Ramadan bai cinye kuɗi ba?
Eh, babu sai babansa Mai Takwasara.
Kin yadda?
A babansa ne Mai Takwasara mana, sai shi kuma sai Bahagon Mai Takwasara.
To ai yanzu yaron shi Ramadan, shi yanzu Ramadan din ya ce harin sama yake Mai Takwasara yake hari.
A shi ɗin banza, shi ɗin wofi, shi ɗin banza, shi ɗin wofi. Shi ya yi zai ce an ya raina wasu, wallahi wani ya gagare shi.
To yanzu yaron nan yana ta alwashi akan Mai Takwasara, me yasa Mai Takwasara har yanzu bai zo ba?
Ai tun da Autan Mamman ma ya sauke makamai ya ce shi ko yanke talauci za sa mai da Mai Takwasara, to wallahi duk mai ƙaunar Ramadan duk bargan iska ce, ba zai iya ba.
To ai yaron ya
Ai Mai Takwasara bango ne shi, ai majinginar bayi da azabibincin iyayen gidan Ramadan sun san waye Mai Takwasara, wallahi kar yake kallon kowa.
to ai Tawa Ramadan
To ni Allah ya tuba ma, astaghfirullah, Mai Takwasara na gida yana hutawa da iyalinsa, ai ya bar musu dambe.
an ce Alƙalin Bello ne ko an ce Alƙalin Bello ne ya kora shi.
A'a ha, wane ritaya dambe?
Ya sa shi ritaya da.
Alƙanin Bello me nawa yake kansa? Dan yayi huɗu ko uku shine wai yayi ritaya? Shi Mai Takwasara Allah ya kawo mai mafitan alkhairi wanda ya fi harkan damba.
Eh, me mafita?
Tunda me yake nema kuma damba da Allah bai bashi ba? Ai Mai Takwasara ya bar tarihin da har a gama dambe. Ai Allah ya ji kan wannan, ba a ce wannan, Allah ya ji kansa na jin gankaran kansa. Ai ya bar tarihin da wansa ma bai bari ba wallahi. Ai Mai Takwasara ya bar tarihi, kai ko sanin Gurmaɗa Da na ji da shi a garin Kano bai bar tarihin da Mai Takwasara ya ban mun ba. Yasa na ke gaya ma jini na anta na Guramaɗa ne. Mai Takwasara ya wuce tunanin Ramadan. Saboda haka Ramadan ya nemi wani, amma Mai Takwasara ya tafi ya bar dambe. Allah ya yi mai soyi na arziki. Saboda haka duk mai kwaɗayin ma ya ce Ramadan zai damba da Mai Takwasara, to ya cire imaninsa akan wannan, ya nemi wani sabon lale a Guramaɗa. Amma Mai Takwasara ya na gaba ya gaba, na baya sai labari. Haka tsarin yake.
Isa Dogo Mai Takwasara bai tashi barin dambe ba sai da Alƙanin Bello ya fara jera masa kisoshi.
Wallahi yana da niyya. Ka san aka ce maka Jima a wallahi Mai Takwasara na ya bar damban da jihar Kano ne.
Yanzu ya bar dambe kenan?
In dai a jihar Kano ne, wallahi ya bar dambe.
Kano ne ya bar dambe.
Wallahi ya bar dambe. Me yake nema da Allah bai bashi ba? Rufin asiri iya gwargwado Allah ya bashi. Har ko a ina ke damba cewar Sanata Tawa, ni na faɗa da yawun sama, in ma baka sani ba ka sani, da mai yawun Mai Takwasara ni nake ma wannan alwashin. Mai Takwasara ya bar dambe. Me yake nema damba da Allah bai masa ba? Me ya rage mai? Mota ne sabo ko samun kuɗi ne sabo? Mai Takwasara ya wuce tunanin yaro. Yanzu yaƙin ya bawa bahagonsa. Saboda haka in mutum ya kai shege, yana ji shi shege ne, ba dan damban gari ɗaya ba ne, ya bi bahago duk garin da yake in ya isa. Ba wai sai an gama gyara ma damba a Kano ka ce mutum ya zo ya damba ba. A'a, in ka isa ka kai mara kunya ɗan dambe, duk inda Bahagon Mai Takwasara yake, in ka je ka ci shi ka dawo, to sai in yadda eh ka kai gwani.
To yanzu kenan wannan ta nuna cewa Bahagon Mai Takwasara ba zai zo gobe ba kenan?
To ya zo ya muku me? Me zai zo ya muku? Ai shi ya fi ƙarfin ya bi yaro ne Bahagon Mai Takwasara.
Tsoro kike ji kenan?
Ai ba wani maganan tsoro. Ai Bahagon Mai Takwasara ya fi ƙarfin ya bi yaro ya ce wai zai zo saboda wani guntun 100 ko 150. A'a, ya fi ƙarfin nan. Sai dan mutum na ganin dama, yana ganin yaro zai iya, to duk in garin da Bahagon Mai Takwasara yake a bi shi can. In ya so sai a ga yadda zai kaya. Nan ma da aka ɗauko sojan hayawan Bahagon Wando, kaga yadda ta kaya mai a can. To saboda haka duk wanda ya rage kuke ji ya isa zai iya da Bahagon Mai Takwasara, ga fili ga mai doki, kuje. Mai Takwasara ya ban masa yaƙin. Saboda haka yanzu shi Mai Takwasara ya tafi hutu, Allah ya tafan man da shi, ya huta rayuwarsa. Yaki yana hannun Bahago. Mutum in ya kai shege ya bi Bahagon Mai Takwasara.
Wannan magana wai mutane za su ce a fushi kike wannan magana saboda jin
Amma fusata na yi shi na yi. In ma menene, in ma kukan Ramadan ya sa ni da kuka saba cewa na faɗa, Mai Takwasara ya fi ƙarfin wannan ɗan. Sabida haka ma idan suna kwaɗayin Mai Takwasara ya damba da Ramadan, to Mai Takwasara ya bar dambe, yaƙi ya koma hannun Bahagon Mai Takwasara. Idan ba Arewatawa kuna ji na, idan Ramadan ɗinku ya cika shege, ya bi Bahagon Mai Takwasara garin da yake. In ya buge min shi a can, sai in yadda ya kai gwani. Amma har yanzu ina kan ja, bai kai gwani ba gurin sanata.
Tawa, abu na ƙarshe. Wannan batu da yake cewa Bahagon Mai Takwasara in ya kai kaza kaza ya bar dambe.
A ni Mai Takwasara na ya bar dambe.
Za su ce ai tsoro ne ya sa ma kike faɗan wannan magana, saboda kina ganin cewa in aka kawo shi, me yasa yaron ya
In ma kakan tsoro ne, na yadda na ji. Ai Mai Takwasara ya wuce tunanin yaro. Nan ma da aka take, baka ga Auta Dan Bunza da gudu ya shiga fili bai yake roƙon Mai Takwasara? Ai shi ya san haɗarin. Ai ba wai dan ban ba da bura uba, bar ma da ubansa. Mai Takwasara ai ba yaro baya kame wargi. Ai shi baya juye, baya ɗaukar reni, ba zai ce ma zo mu yi damba ba, amma idan ka kama shi zai iya. Kaga yadda ya kaya nan, saurara mana, tambaya kai bara ma filla filla tun da baka nan ma aka yi abin nan. Mai Takwasara ya gama kinsawa, Ramadan ya zo yana addu'a zai damba da babansa. Da ya Auta Dan Bunza aika ya hango ya ce kai wannan mutuwa ne. Tuni ya shiga fili da durkuso yake baiwa Mai Takwasara haƙuri. Bari ma ai da ubansa. In ka ji ana yaro je ka yi, wallahi bai gamu da daidai da shi ba ne. Shi ɗin me Ramadan ɗin me?
Yanzu Tawa, abu na ƙarshe dai, yanzu kin sallama, sun sallama Ramadan cewa da lokaci yayi.
Wane lokaci? Lokacin waye?
Ke kika faɗa a bakin ki.
Eh, wai na me?
Lokacin sa ne.
A'a, ni na gaya ma ni sanatan ƙara nana tayon baka ji ba, ba na ja da lokaci kuma ba na ja da ikon Allah. Idan kana gani da cinsa, Ramadan in ya kai ɗan dambe na ƙwarai ya zo mu tafi Birnin Kebbi. Ko kuma ya bi Bahagon Mai Takwasara, tun da dama ai Mai Takwasara yake kwaɗayi.
Babu Mai Takwasara bai zo nan.
A aikin banza, ai ya fi ƙarfin ya bi yaro, sai dai yaro ya bi shi wallahi. Ai Mai Takwasara ya ajiye gwanin ƙwarai ai. Ba wai ragon gwani ba, kuma ba wai ɗan yunwan ɗan nan ba ne Bahagon Mai Takwasara ba. Duk inda yake ma yanzu na san iya jina. Ai Mai Takwasara bai nuna Bahagon yunwa kuɗi ba, sabida haka ba kuɗin da za sa jihar Kano da zai ingiza min shi ya zo. Wallahi sai dai Ramadan ya bi shi.
Sanata ta, wani albishir zaki wa al'ummar jihar Kano da kuma arewata da suke sake kuka kullum?
Eh. Ni ta ba sa sa ni kuka. Lokaci ne, ni ma na yi musu.
Wanne albishir zaki musu yanzu, wanne
Yauwa, ni ma sanata Tawa na yi wa arewa tawa wulakanci iya son raina gidan nan. Yanzu dan sun yi ma ba komai.
Wanne gwani yanzu zaki wa?
Ni in kawo gwani Ramadan in ya isa ya kai gwani. Ga gura ma ɗawa nan gari gari ya bi su can. In ya kai mara kunya, ba wai sai an gyara mai dambe ba a nan a ce wai mutum ya biyo shi ba. A'a, ni yanzu kawai burina in ana so in yadda Ramadan ya kai gwani, ko ni da kaina zan fito in zo YouTube in faɗa in ce zahiri na bi Ramadan ya kai gwani. Duk wani shegen da yake ji yana son ya damba da shi, ya bi shi garin da yake, ba wai a kawo shi Kano ba. Ina ya je kai da Allah, sai da ba kowa Birnin Kebbi ya shiga, da ya shiga din da bai fake musu da ciwon kafa ya fake musu.
Ya yi damba har ya
Wanda dambe ya yi, wa ya kama damban? Kai wanda ya damba da shi a Birnin Kebbi, kai yanzu zaka iya ambato sunansa ka ce wani? Ka ambato min shi ka ce wani. To a gura ma dan ma ba dan damba ba ne, in ma baka sani ba yau in gaya ma sirri abin. Wanda zahiri yana jin mai lokaci ne kawai abin ya burge shi ya tuɓe, yadda ɗan kallo yake tuɓe a gidan ɗan Liti ya ce zai yi da mai lokaci, shi ma haka yi a can. Sabida haka wanda ɗan damba ne, ambata sunansa, ɗan kallo ne ya tuɓe da shi. Sabida haka Ramadan muna nan tafe, in ka san ka isa ka kai, za mu je ajo bi mu Birnin Kebbi. In dai ka kai ɗan wasa Ramadan, na san za ka kunna ka ji ne. In dai ka kai mara kunya, zo mu shiga cikin bataliyar Guramaɗa, ba wai sai an gyaro ma a Kano ba ka ce wai mutum ya zo ku yi ba. A'a, in dai ka kai ɗan wasa, zo mu shiga Birnin Kebbi a je a yi gwale-gwale. Sannan ni karan kaina zan fito YouTube in ce Ramadan ka kai gwani, kuma ni sanata na bi. Amma in ba haka kai ba, Ramadan za mu yi kwana 1000 da kai, ban yadda kai gwani ba ne. Ɗan damben gari ɗaya ba gwani ba ne gurin Sanata Tawa.
Tawa, da ƙarshe me fatan ki ga Gurmaɗa 'yan damben?
Ai ni fata na kullum da nake wa 'yan dambe na, Allah Ubangiji ya kawo mana lokaci. Mu ma muna sauraron lokacinmu da yaddan Allah, kuma da yaddan Allah, Allah zai ba mu lokacin da muke nema.
Za ki fara dariya?
Insha Allah, ai ni dama dariya ba kare man tai ba. Insha Allah dariya ma har na gaya ma duk ran da Allah ya kawo min aka yi min wanwar da Ramadan, na yi ma alkawari wallahi sai na shiga tsakiyar filin gidan damba na yi sajjada na gode wa mahalicci na. Ni ma na gode.